Mutane. Faɗin iliminsa da gogayyarsa a rayuwa ke bayyana shi a cikin mutane, har jama'a maza, mata, yara, tsofaffi da magidanta da tsakatsakiya su ji sun sakankance da wane ya kamata ya zama shugabanmu. To a irin wannan, in an samu wannan yanayin wanda yana zuwa ajilan au ajilan, zai zo ko a kusa ko a nesa, baka da ikon ka jawo lokacin in bai yi ba, in kuma ya zo ko baka isa ka dakatar da shi ba. Sannan in lokacin wani ya jawo lokacin kafin ya yi kuma ba zai yiwu ba. Dole Ubangiji ta'ala ya sanya wa kowane abu lokaci. Kulli shay'in qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadar, kowane abu ya sa masa qadar ɗinsa, lokacin faruwarsa. Dan haka wannan dai shine abin lura. Ayoyi suna magana a matsayin musulmi gaba ɗaya, amma ƙarƙashin jagoranci na bai ɗaya, ba shugabancin wani mutum shi kaɗai da zai shugabanci waɗansu mutane da ba su kai kashi 2 cikin 100 in an kwatanta da sauran musulmi ba. A ce 2 cikin 100 za su wakilci sauran, babu wannan cikin addini. Za su yi magana da yawun sauran, babu wannan cikin addini. Dole ne ka haɗu ya haɗu su haɗu, sannan sai a samar da shugabanci bai ɗaya. Qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum. Ubangiji ce ku yaƙe su, Ubangiji ta'ala na sanya musu azaba ne da hannayenku.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين.
Kafin nan Ubangiji ce ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum, shin ba za ku yaƙi mutanen da suka warware alƙawalin su ba? A nan Allah ya ce a yaƙe su dan sun yi mai sun warware alƙawali. Shine hadisi ya tabbata daga ɗaya cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Huzaifa ibn al-Yaman, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya rawaito cikin tafsirinsa. Yace waɗannan mutane da aka ce ku yaƙe su, ya ce an alakanta yaƙin su da warware alƙawali. In nakathu aymanahum, in sun warware kenan, in ba su warware ba fa ba za ku yaƙe su ba. Da haka ya ce ma qutila ahlu hadhihi al-ayati ba'du, har ya zuwa yanzu ba a riga an yaƙi ma'abuta wannan aya ba. Yana nufin da suka ji an saukar da wannan ayar sai suka riƙe alƙawarin. To dama Allah kuma ya alakanta yaƙar su da me? Warware. Wa inna kathu aymanahum min ba'di ahadihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu, shine jawabu in din kenan, jawabu shart. Ina fata an fahimta. Ubangiji ce ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum, shin ba za ku yaƙi mutanen da suka warware alƙawalin su ba? Wa hammu bi ikhrajir rasul, har suka yi yunkurin fitar da annabi daga cikin garinsa. Wa hum bada'ukum awwala marra, alhalin su suka fara yaƙar ku a karan fari. A takshawnahum, shin kuna jin tsoron su ne? Fallahu ahaqqu an takshawhu in kuntum mu'minin. Ubangiji ta'ala shine yafi cancantar ku tsorace shi in dai kun kasance ku mu'mine ne. Ubangiji ce qatiluhum, ku yaƙe su, yu'adhibuhum Allahu bi aydikum, Allah na sanya musu azaba da hannayenku, wa yukhzihim, ya kunyatar da su, ya kaskantar da su, wa yansurkum alaihim, ya taimake ku a kansu, wa yashfi sudura qaumin mu'minin, wato kuma ya warkar da damuwar da take cikin zukatan waɗansu daga cikin mummunai. Waɗannan ayoyi kamar yadda na faɗa, Huzaifa yana cewa ahlu ma qutila ahlu hadhihi al-ayati ba'du, amma waɗansu daga cikin malamai suka ce ayar tana magana akan da su Qurayshawa. Da farko da aka ce a warware alƙawari da kowa, an ce a tsare musu, illal ladzina ahadtum inda al-masjidil haram famastaqamu lakum fastaqimu lahum. To amma sai ya kasance akwai wata kabila daga cikin kabilun Larabawa da suke maƙwabtaka da Makka, sun yi alkawari na yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To su wannan kabilar suna yaƙi da wata kabilar wadda ita waccan kabilar tana da ƙawance da Qurayshawa. Wato waɗannan suna da ƙawance da Annabi, wancan kuma suna da ƙawance da Qurayshawa. To ga ka'idar yarjejeniyar Annabi tsakanin shi da su, idan har Annabi ya taimaka wa waɗannan da yake ƙawance da su don su yaƙi waɗancan masu ƙawance da Qurayshawa, to kamar ya taimaka a yaƙi Qurayshawa ne. Haka su ma Qurayshawa in suka taimakawa wanda suke ƙawance da su don a yaƙi wanda suke ƙawance da Annabi, to kamar sun taimaka a yaƙi Annabi ne, kaga sun warware alƙawari. To Qurayshawa sai suka yi iyakacin nasu ƙoƙari, ba su warware wa Annabi alƙawarinsa ba, amma sai suka je suka taimakawa wata kabila da take ƙawance da su kan su yaƙi kabilar da take ƙawance da Annabi. To wannan abin da suka yi sai aka ambace shi da suna warware alƙawari. Don haka wannan ɓangare na aya Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum, da su ake. Shin ba za ku yaƙi mutanen da suka warware alƙawarin su ba? Kar su ce ai mu ba mu yaƙe ku ba, a ai kun yaƙi waɗanda suke mu kuma suna kawance da mu, kamar kun yaƙe mu kenan. An gane ku? Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhraj rasuli, kuma in ma ba su yaƙe ku ba a yanzu, a da can ba sun yi ƙoƙarin korar annabi ba daga cikin garin Makka. Wa idh yamkuru bika allazina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha wa idhan la yalbasuna khilafaka illa qalila. Ai da sun yi wannan yunkurin a da. To wannan yunkurin na da yanzu da suka taimaka wa wancan, sai aka hada da yunkurin su na da da kuma mu'amalar su ta yanzu. Kaga kenan nakasu aymanahum ta hanyar taimakon a yaki kawayen wanda suke kawance da annabi. Wa hammu bi ikhrajir rasuli ada wa hum bada'ukum awwal marra, kuma su suka fara yakar ku a filin Badar, dan su suka ce ayi yaki, ba ku ne kuka ce sai ayi yaki ba. A takshawnahum, za ku tsorace su ne? Fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Shine qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurukum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin wa yuzhibu ghaiza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha wallahu alimun hakim. Karashin wannan sai dai gobe idan Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana.